Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon dan majalisar wakilai Faruk Lawal ya ce afuwar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi masa ya dawo da shi siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon kin shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon dan majalisar wakilai Honorable Faruk Lawal ya bayyana cewa yafiyar da ya samu daga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 9 ga watan Oktoba na 2025 ba shi damar dawowa siyasa da karfinsa. Honorable Faruk Lawal, wadda ya wakilci mazaɓar Bakwai Shanono a jihar Kano, na cikin jerin mutane 175 da aka ba su afuwar shugaban kasa. Daily Trust ta wallafa cewa an yanke masa hukuncin a shekarar 2021 bisa tuhumar karɓar cin hanci domin cire sunan kamfanin daga jerin wadda ake zarga da hannu da badakalan tallafin mai a 2012. BBC ta rawaito cewa bayan kammala zaman gidan yari a watan Oktoba na 2024, Honorable Faruk ya bayyana cewa halin da ya shiga ta sauya masa tunani game da siyasa da amana. Tsohon dan majalisar ya nuna takaicinsa kan yadda ƙungiyar Kwankwasiyya ta yi watsi da shi a lokacin da yake cikin hali har ta kai ga shi ya zaman gidan yari. Ya bayyana cewa duk lokacin da Allah ya jarabce ka, sai ya baka damar gane waɗanda da gaske suke tare da kai. Ya kare da cewa wani muhimmin jigo a ƙungiyar bai taɓa kiran don taya shi jaje ko taya shi murna ba da yanci da ya samu shekara guda da fitowarsa. Tsohon dan majalisa Honorable Faruk ya ce ko da yake yana cikin jam'iyyar PDP lokacin da yake gidan yari, ya umarci magoya bayansa da su goyi bayan jam'iyyar NNPP. Sai dai yanzu ana ganin jam'iyyar ba ta dace da bukatunsa na siyasa ba. A gani na, siyasa ya kamata ya zama mai kayatarwa, amma NNPP yanzu tana da kankanta, ba ta dace da burina na siyasa ba. Ya bayyana cewa zai fi mayar da hankali kan babban sahun siyasar kasa maimakon tarukan kansa a cikin kungiyoyi ko jam'iyyar da ba da tasiri a manyan lamura. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.